Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna taya masu kallon mu murnar zagayowar ranar 'yanci. Da haka yau tambayar da muke ɗauke da ita ita ce, daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya? Da haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Akan wannan tasha ta mai suna Hausa Top Online TV, mun gode. Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta, ci gaba aka samu ko ci baya?
Na'am. Alhamdulillah, an samu ci gaba. Ba za a ce an ci baya ba. Mu a iya shekarunmu da muka ɗiba ba mu san an san da aka samu mulkin kai ba, amma duk muna tarihin komai akai. Da farko suna Kawo Kawo mai bula hauren wanki. Mun riski abubuwa da yawa tunda mun ɓadda farin kwabo, mun ɓadda anini, mun ɓadda sisi. Amma a kan da muka riski da zuwa yanzu, alhamdulillah, Najeriya ta ci gaba. A wani abu kuma ta faɗi gwagwara. Saboda haka fatan da muke, Allah sa shugabanninmu su gyara, Allah ya taimaka musu gyara. Ba samu matasa su samu aikin yi da ƙananan yara su samu karatu. Mu kuma kasuwancin mu Allah ya ɗoro mana da shi lafiya. Amma mun samu lafiya, zaman lafiya, alhamdulillah, mun samu sai godiya wallahi.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
1990. Yes, an samu ci gaba gaskiya da yawa a Najeriya saboda wannan fitine-fitine da aka dinga yi na baya na Boko Haram, gaskiya da aka kashe mana iyaye da 'yan uwa da abokanai. A yanzu muna da an yi gyara da yawa saboda an kau da Boko Haram. Yanzu Buhari muna mai godiya da kuma membobinsa gabaki ɗaya a Najeriya, da kuma harkar noma da muka sa gaba da kasuwanci, duk mun samu gyara akan wannan ayyuka da muka yi. Muna gode mai. Ubangiji Allah ka ƙara bashi nasara a wannan Najeriya, ya ƙara gyara mana ita, alfarma Annabi Muhammadu. Ina godiya da wannan.
Ci gaba aka samu ko ci baya?
A yanzu? Ok, bayan Najeriya? An samu ci gaba ta hanyoyi daban-daban.
To ko za ka iya ɗan kawo mana su ko da a taƙaice ne?
Misali idan muka yi la'akari da lokacin da muke a ƙarƙashin wasu, kin ga ai ba mu da ikon al'amura duka sai abin da aka ba mu umarni. Amma tun daga lokacin da muka sami 'yancin kai, a Najeriya tana iya gabatar da komai nata na ƙashin kanta a matsayinta na ƙasa mai zaman kanta ba tare da tana ƙarƙashin wata ƙasa ba.
Wannan shine ci gaban da aka samu?
An samu ci gaba ta abubuwa daban-daban.
Lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta, ci gaba aka samu ko ci baya?
Eh, gaskiya an samu ci gaba ba ƙanana ba, domin mafi akasari ma ni zan iya gaya miki ni ganau ne kuma ni shaida ne akan ɗau wannan abu da ma kike so in baki amsa akai. Domin ni ba mazaunin Najeriya ba ne ba gaskiya, na yi zaman Dubai, zaman shahada shekara 4, sannan kuma na dawo ƙasa ta Najeriya. To amma before, kafin shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi ƙasarmu Najeriya, gaskiya muna cikin wani yanayi na hali na tashin hankulkula. To a kuma alhamdulillahi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana karɓar shugabancin ƙasa na Najeriya, gaskiya mun ga sauyi, ko ba gaskiya ba. Dan tun a kwalin mu ma na fasfot ɗin ƙasar mu Najeriya mun ɗan fara ganin sauyi, domin da ba mu da wani daraja a ƙasashen duniya. In muka je da mu da karnuka kamar duk ɗaya ake ɗaukan mu.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
To alhamdulillah, ni dai gaskiya a matsayina na ɗan Najeriya wanda akalla na kai shekara 32 a duniya, ni dai ban ga wani cigaba ƙasar nan ba. Saboda an ce yau shekara 58 da samun 'yancin kai a Najeriya, to amma mu muna ganin uwa ma gwara ma a cigaba da mulkin mallaka a ƙasar nan. Saboda shugabanninmu ba sa kishin mu, ba sa kallon mu, kuma ba sa mana abin da ya kamata. Ɗan Najeriya yana cikin masifa, yana cikin wahala, yana cikin fatara. Fama ake a ƙasar nan, to don haka muna fatan Allah sa shugabanninmu su yi mana adalci, su duba halin da ake ciki a ƙasar nan na Najeriya, su sassauta mana rayuwar da ake ciki. Assalamu alaikum.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
Eh, gaskiya an samu cigaba sosai.
To ko me yasa ka ce haka?
Saboda tsare-tsare da wasu canjika da yanayin tsari daban-daban sun zo, saboda an samu cigaba, misali kamar na titina da kuma wasu gadoji da kuma wasu ginunuwan da aka yi a Najeriya. To,
Wannan shine iya abin da zaka iya gaya mana kenan, shine ci gaban da aka samu?
eh, gaskiya akwai su da yawa, amma me da yake ba komai na sani ba game da cigaban da aka samu ba.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta, ci gaba aka samu ko ci baya?
An samu ci gaba mana, tunda abin da ba su zo mana ba kuma sun zo mana, abin da kuma ya zo ya zo, kuma sai dai rashin ci gaban wasu abubuwa da ba a samu ba, amma an samu ci gaba.
Gaba da me da mene ne wanda ba a samu ci gaban nasa ba?
To, rashin ci gaban da ba a samu ba, yara yanzu tension ɗin rayuwa, abubuwa na rayuwa, kana talaka misali, idan wanda cewar ba wani ba ne ba kai, kana ji kana kallo, kana son ka samu wannan abun, amma abun nan ya gagare ka. Wa kuma wannan abun samunsa shine planning ɗin rayuwarka ga wasu abubuwan da zai taimakar da zai ceci rayuwarka, wanda na kusa da kai ma zai cece shi.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta, ci gaba aka samu ko ci baya?
Ai mu babban ma tashi hankalin mu a Najeriya, muna tunanin an ba mu 'yancin kai za mu samu wani abubuwa na ci gaba. Ƙarshe sai rugurguza mu aka yi, talauci na ƙara ƙaruwa a ƙasar nan. Mu dai fatan mu Allah ya canza mana shugabannin mu, ya kawo mana masu ƙaunar mu, shine kawai fatan mu a Najeriya. Amma mun fuskanci ƙalubale kala kala. Lafiya ta yi tsada a Najeriya, sannan abinci yana gagarar mutum ya ci sau uku, wani ma sau ɗayan sai ya yi da gaske, ƙarshe sai ya maƙota yana maula. Mu dai fatan mu yanzu a Najeriya, kullum addu'ar mu da muke yi, Allah ya kawo mana shugabanni masu ƙaunar mu, ya gyara mana ƙasar mu Najeriya.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
To, alhamdulillah dai za mu iya cewa an samu rabi ci gaba, rabi kuma ci baya. Domin mu yanda muka sami 'yanci, wanda suka ba mu 'yanci ba ma bin halayyar da suke nunawa na samun 'yanci. To don haka za mu iya cewa 'yanci ya samu rabi da rabi. Amma alhamdulillah, tunda ƙasa dai muna zaman lafiya, kuma duk wani lamari dama zaman lafiya ke kawo shi, insha Allah.
Yanzu kenan idan na fahimci ka, duk abin da kuke buƙata kenan kuna samu, duk kuma abin da kuke so kuna samu, ba ku da wata damuwa ko da ta wani ɓangaren ne?
Ya to, ba za a iya cewa ana samu gaba ɗaya ba. Ana dai samu daidai ruwa daidai tsaki. Zai zama wani abun an same shi, wani abu kuma ba za a same shi ba, insha Allah.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta, ci gaba aka samu ko ci baya?
An samu ci gaba sosai na wajen ma'adanai da kuma a education da harkar jirgin ƙasa ma. Yanzu duk an samu ci gaba da harkar jirgin sama. Lokacin wannan Buhari da ya zo, an samu harkar jirgin sama na an sauwaƙa motoci tafiya zirga-zirga.
Wannan shi ne ci gaban da aka samu?
Eh, to shine babban ci gaba da muka samu dai yanzu a wanda muka gani yanzu.
Daga lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
Eh to, gaskiya ta wani ɓangaren an samu ci gaba, amma kuma ta wani ɓangaren ba za mu ce an samu ci gaba ba, saboda yadda al'amura suka caccanja yanzu.
Kamar yaya?
Kin ga lokacin baya, kamar shekaru 10 za mu ce da suka wuce baya, yanayin rayuwarmu ya canja akan na yanzu, saboda a lokacin shekara 10 ta wuce baya mutane ba su shiga cikin irin wannan wahalar da aka shiga yanzu ba. Kin ga za mu ce mun samu ci gaba ta wani ɓangaren, wani ɓangaren kuma mun samu ci baya. Saboda me? A lokacin baya da al'amura, misali kamar a ce abinci da sauƙin rayuwa da sauransu, a lokacin gaskiya mun fi samun sauƙin rayuwa. Mu dai da muke dai matasa dai, ko in ce muke wanda ba wasu shekaru da mu sosai ba, za mu ce mun fi jin daɗi a lokacin baya, shekara 10 da ta wuce baya, akan yanzu gaskiya. Saboda yanzu komai tsadar rayuwa, tsadar gashi nan dai abubuwan da kawai dai ana cikin dai wani yanayi gaskiya.
Daga lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta zuwa yanzu, ci gaba aka samu ko ci baya?
Eh, an sami ci ba, an sami ci ba, an sami ci gaba. An sami ci gaba, an sami ci baya. Menene da miliyan nawa ne muke da? Da miliyan kusan miliyan 10 ne muke. Amma yanzu wajen mu miliyan 200 ne wanda ba. Kin fahimta? Yanzu a Najeriya, baƙin da suke a Najeriya sun ninka masu noma. Kuma a nan Najeriya mutum ɗaya sai noman Najeriya wallahi ya ɓoye. Ya ga shugaban ƙasa ya dubi Allah, ya dubi annabi. In dai talakawan yake mulka, in dai talakawan yake mulka, ya dubi Allah, ya dubi annabi. Wallahi wannan abin noman Najeriya ba zai ce da Najeriya ba. Ina daga cikin masu noma ne. Ina daga cikin masu noma. Amma noman Najeriya ba zai tsaye da Najeriya ba. Saboda haka ya kamata ku dinga duba a gaya wa duk wannan surutan banza ne in ba wani magana aka yi ba. Shugaban ƙasa ya dubi Allah, ya dubi annabi, ya dubi talaka, ya dubi abin Najeriya.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.